Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau shirin gona ta zai ba ku tarihi ne akan wannan gonar tawa. Tabbas na kasance tun ina ƙaramin yaro ina matuƙar son kiwo. Na yi kiwon kazar Hausa, na yi ƙwaƙwa, na yi ɓeran Masar, na yi kiwon tinkiya, kai har da tantabaru. Sai dai a lokacin ba na ba su kulawa, sai dai in ta barin mahaifiyata da aiki. A ƙauye kuwa duk lokacin da na je ina da sha'awar in je in yi noma, musamman na lambu. Wannan ya kasance tun ina ƙarami ina da tunanin yin gona a rayuwata. Sai dai daga baya wasu dalilai suka sa gaba ɗaya kwata-kwata na daina. Tarihin gonata zai fara ne a shekarar 2020 da corona ta karaɗe duka duniya. Ta dakatar da komai a duniya baki ɗaya har da ƙasata. Na kasance ni ina harkar makaranta ne, kuma shi ne abin da na dogara da shi, da kuma wasu harkoki da nake na harkar printing na kwamfuta. Rayuwa ta canza, kowa yana neman mafita. Sai wata baiwar Allah mai suna Mrs. Ganiyat ta buɗe mana wani group, Allah ya saka mata da alkhairi, mai suna Kaduna School Owners Business Forum, don masu makarantu mu koyi sana'a ta WhatsApp online. Mun koyi abubuwa da dama, amma ba wanda na fi amintuwa da jin zuciyata ta natsu da shi kamar noma da kiwo. Daga nan mun koyi poultry farming, noman kaji irin na agric da sauransu. Mun koyi noman dodon koɗi, mun koyi yadda ake kiwon kifi, yadda ake noman vegetables, musamman wanda ake yi a gida, wanda ake kira da sack farming. Bayan haka sai na zauna ina tunani ta ina zan fara. Amma duk da haka muna cikin corona. Bayan corona na fara neman ilimin noma da kiwo gadan-gadan. Na bibiyi YouTube channel, na kalli bidiyoyi ban san adadi ba akan duk abin da ya shafi noma da kiwo. Na kalli tashar Farm of the Daniel. Na daɗe ina kallon Dexter's World ta wani ɗan Philippines, ba don komai ba sai don in koyi harkar noma da kiwo. Na karanta article a Facebook, a Google ban san adadi ba. Na karanta littattafai musamman wanda ya shafi harkar noma da kiwo. Na yi kwasa-kwasai a wani page da ake ce mai Ilango na mutanen Kenya. Daga nan na ga hakan bai isa ba, na yi tafiye-tafiye zuwa garuruwa da wurare da dama. Na je Kano Kibiya, gonar su Dr. Umar Musa, ƙarƙashin makarantar Al-Itqan don gani da ido. Na je na ga yadda ake kiwon kifi, ake ƙyanƙyasa, kuma na samu shawarwari daga wurinsa sosai. A cikin abin da na riƙe da nake tunani, jari shine kalmar da ya mun, domin lokacin ina tunanin ta ina zan fara. Na ga gonar kifinsu ƙatotuwa, ga ƙaton dam da kifi sun fi 70,000, ga ramukan kifi sun fi guda 20. Ina ta tunanin ta yaya zan fara, babu kuɗi a hannuna. Sai dakta ya min wata kalma ya ce min, "Start with the little you have." Ka fara da abin da ke hannunka, da ɗan kaɗan da kake da shi, za ka tafi da yardar Allah. Daga nan na wuce ƙauyenmu, na taho da zomo guda uku, su ne farkon dabbobi da na fara kawowa gonata. Daga nan kuma sai na fara koyon yadda ake kiwon zomo. Na tafi har unguwar Nasarawa a nan Kaduna wurin wani matashi mai wata gona da ake kira Excellent Rabbit Farm mai suna Ibrahim. Ya koya mun abubuwa da dama a wannan shekara da na je wurinsa, shekara ta 2020. Daga nan kuma sai Allah ya haɗa ni da babban malamina a harkan kiwon kifi da ƙyanƙyasar kifi, dakta kuma Malam Musa Gyara Kayanka Argungun, Kebbi State. Na koyi ƙyanƙyasar kifi cikin sauƙi a cikin group na koyon kiwon kifi. Na yi tsintuwar wani bazazzage, Malam Yahaya mai suna Abu Jafar. Nan tunani ya canza har muka buɗe group mai suna Gidan Kalambunka don koyar da sack farming da sauransu. Na je Kano, na haɗu da irin su Dr. Mahmud Sarkin Kiwo da Research. Na daɗe ban ga mutum wanda yake research sosai akan abin da ya shafi kiwo ba irinsa. Duk abin da zai faɗa maka, ilimi zai faɗa maka. Ta sanadiyar Abu Jafar na je gonar ABU Vegetable Unit wurin Dr. Isa don koyon ilimi akan noman lambu, domin babu abin da nake so kamar sa. Na haɗu da manoma da likitoci irin su Dr. Abdul Maraban Jos, wanda nake kiransa da ɗan baiwa, Ya yi yawo a duniya domin harkar noma da kiwo, irin su Kenya da wurare da dama irin su Ghana. Ga irin su Dr. Aliyu, irin su Dr. Abbas, Dr. Awwal, wanda ya koyar da mu yadda za ka samu sauƙi wurin ciyar da dabbobinka. Irin su Ummu Kausar akan abin da ya shafi organic farming da sauransu, da wanda ma sunansu ba zai ambatu ba. Sai tunanina ya canza, yanzu zan fara gonata da abin da nake da shi a cikin gidana da nake. Na koyi harkar kaji, musamman organic farming na kaji da synthetic ɗin ma, a wani group na wata baiwar Allah mai suna na Khadija, take 'yar Kano. Na fara gonata a cikin wannan shekarar bayan fitan corona da waɗannan abubuwa da zan ambata muku. Na fara da zomo aure ɗaya da istarin namiji guda ɗaya. Na fara da tantabaru aure ɗaya na gida masu safa. Sannan na sai tantabaru aure uku daga Yobe, Guru, wurin wata da ake ce ma Malama Furera. Na fara da Brahma guda bakwai, a cikinsu namiji ɗaya ne, mata kuma guda shida. Kajin Hausa guda biyu, na sai salwa daga wurin Ummu Kausar tun daga Mina guda 25. Wannan shine fannin abin da ya shafi kiwo. Fannin kifi kuwa da lambu, Allah ya saka ma Abu Jafar, ya kawo min kifi guda 11 manya, wanda za ku ji yadda na fara kiwonsu. Ya kawo min seedlings na albasa guda 80, haɗa da tumatir da sauransu. Wannan shine tarihin gonata. A ɓangare na biyu zan yi wani karatu mai taken "Manoma kada ku karaya". Domin fara komai akwai ɗayan biyu, ko dai a fara da nasara ko kuma a fara da asara. Ku saurare ni, za ku ji ya gonata ta kasance. Kuma taken karatunmu na gaba shine "Manoma kada ku karaya". Sannan kuma za ku ji ziyarar gonar da muka kai da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar inda ne muku alƙawarin cewa wannan shiri na gaba da za mu yi zai yi bayani akan manoma kada ku karaya. Duk wani manomi ko wanda zai fara wata sana'a, ɗayan biyu ne, ko dai ya fara da nasara ko kuma ya fara da asara. Akan iya farawa da nasara domin Ubangiji babu inda baya yi, akan kuma samu asara. Ita nasara tana zuwa ne ɗayan biyu. Na farko shine ka samu nasara don abin da za ka yi ka koyi iliminsa kuma ka san ya za ka yi shi, sannan kuma Ubangiji ya sa maka albarka a ciki. Asara ko kan zo ko dai ta dalilin abin da kai ka ja ma kanka na sanin ilimin yadda za ka tafiyar da kiwonka ko nomanka, ko kuma Ubangiji ne ya jarraba ka. Duk wanda ya zo, mu a matsayinmu na manoma muna ansansa mu gane ina muka yi kuskure kuma mu gyara. Kamar inda na baku labari, akwai adadin dabbobi masu yawa a cikin gonata, tun daga zomaye na har sun fara haihuwa. Tantabaru masu safa kuwa dama ƙanana ne, da su da umbrella adadi guda takwas. Brahma na sun ɗau girma sosai matuƙa, domin na gama sare azumin da ya wuce, bayan azumi zan fara sai da ƙwai na Brahma. Har na fara ƙiyasta adadin alkhairin da zan samu da su. Ga kajin Hausa na nan da zan yi amfani wurin ƙyanƙyasa da su. Ga salwa na har sun fara ƙwai su ma gwanin ban sha'awa. Ga kifi su ma na kawo su, na sa su a dahon bokiti. Na sa tayoyi a cikin gida, na shuka duka albasar da aka kawo mun. Na sa abu na katange saboda tsoron dabbobi. Ga tumatir ɗina guda shida. Amma ko kun san ya gonata ta kasance? Abin farko da ya fara salwanta a gonata, domin ban mai kyakkyawan shiri ba, shine kifina. Domin kifin da aka kawo min na yi niyyar su zama parent stock ne in aje su illa ma sha a rabbi. Na sa su a cikin dogon bokiti ranar da aka kawo su, na lulluɓe da raga, sai dai ban ɗaure ba. Kwata-kwata ban yi tunanin cewa za su yi tsalle cikin dare ba. Ina zuwa na fito sallar asuba kamar ƙarfe 4, sai na tadda kifin sun yi tsalle, kusan rabinsu sun fito, mage ta ci nata, sauran sun rage. To tun daga nan na gane cewa lallai kifi sun samu matsala a gonata. Duk da dama wurin banda isasshen ruwa, Kuma gashi ban da isassun wurin da zan sa su a take a wurin, sauran bayanin su ya kasance a cikin tukunya. Albasa ta fara girma gwanin ban sha'awa, tumatir har ya fara ɗa, sai dai akuyoyin maƙwabta da kajin jama'a suka tasa gona ta gaba. Suka cinye duka albasa, akuyoyi haka ne ta fama da su ko da na kulle gida. Domin kamata ya yi duk lokacin da za ka yi neman vegetables ka killace su tsakaninsu da dabbobi. Wannan shine salwantar abin da ya shafi kifi, kuma na gane kuskure na da abin da ya shafi vegetables ɗina. Tabbas zomona sun ci gaba da haihuwa. Gwanin ban sha'awa, su haifa wata rana yaran su mutu, wata rana kuma su girma su yi wayo. Tantabaru su ba su kai lokacin da za su fara ba. Ba alhamdulillahi, tantabaru guda ɗaya ne na rasa ta. Har yanzu ina da tantabaru kuma sun fara haihuwa. Sai dai buraman nan guda bakwai, daidai lokacin da na shiga itikafi da Ramadana, cutar Newcastle ta dumfaro gonata. Haka ta dinga ma wannan kajin ɗauki ɗaiɗai. Hasali yanzu a Burama babu abin da nake da shi sai Burama guda ɗaya kacal. Kajin Hausa na kuwa ɗaya ta kasa, ɗaya ne kyauta da ita. Salwa na guda 25 aka suka yi ta rashin lafiya duk da suna ƙwai, sai dai su ban yi asarar su baki ɗaya ba. Kusan rabin su duka na yanka su na sa su a tukunya. Wannan shine makomar da gonata ta kasance. Yanzu haka a gonata ban da komai sai tantabaru guda biyar, kamar inda na ce muku ɗaya ta mutu kuma na yi kyauta guda biyu. Sai zomaye na guda biyu, mace da namiji, wanda su ne asalin tarihin fara gonata. Sai burama ta guda ɗaya wanda ta rage min a gona, wanda gonar da take da dabbobi da sun kai wajen adadin guda 70 ko 60 da wani abu, yau ga inda gonar ta kasance. Amma duk da haka ban karaya ba. Na duba na gane wasu kurakurai na yi wurin fara kiwo na. Akan abin da ya shafi kifi, na gano cewa bayan da zan yi kiwon kifi in ban kiyaye ba a ɗan ƙaramin abu. Kuma hasali ma tun da ban da ruwa, kiwon kifi a baho zai bani wahala. Su ko noman lambu, su ma na gano cewa a gida in dai ba a killace su ba, dabbobi ba za su ba su su zauna lafiya ba. Wanda shirin hakan za ku ji a labari na gaba, yanda kuma na ɗauko noman lambu gadan-gadan da yanda zan koma yin shi, dole zai burge ku kuma ya ba ku sha'awa. Abin da ya shafi dabbobi kuwa, duk da akwai jarrabawa ta Ubangiji don ya jarraba imanin bawa, ya ga cewa zan sare ko zan ci gaba. Duk abin da ya faru a gonata, na sani Ubangiji shi ne wanda yake ƙaddara komai kuma ya jarraba mu daidai imaninmu. Tabbas na san na samu matsalar ventilation a cikin inda dabbobina suke, domin babu iska da take wadatuwa ta shiga cikinsu. Wannan ya haifar musu da matsala na cututtukan da suka faru da su. Sannan biosecurity ya yi ƙaranci a gonar, wanda cikin farowa da za mu yi da yardar Allah yanzu duka za mu gyara. Yanzu ta inda za mu faro a wannan gonar tamu shine, in Allah ya yarda za mu faro abubuwa daga farko. Shirinmu na gaba, bayan ya je ziyara ga wata gonar, zai yi muku bayani ne akan yanzu muka fara da yardar Allah. Kuma za mu dinga ɗauko muku update da bidiyoyi da hotuna da ilmoma da yanda duka manomi zai bi ko makiyayi zai bi da yardar Allah wurin tafiyar da gonarsa. Ku bibiye ni a wannan tasha tamu ta Gonata, naku Aminu Murtala.